Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ke Ce Madadi kashi na 66 na marubuciya Maimuna Iyam wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Zaune Yarima yake gaban mai martaba suna fuskantar juna. Yana ba shi labarin sun je asibiti sun ga jariri yana samun dukkan kulawa. Ƙara muskuta ya ce, "Abba, ina son na saka mishi sunanka." Murmushi mai martaba ya ce, "Da so samu ne ka sanya sunan Jamiluddin. Dan shi ne ya dukkan ɗawainiya da kai, shi ya zama uba a gare ka tun kana zanin goyo. Shi da matarsa suka kula da kai a lokacin da na wofantar da kai. Ya yi maka hidima ya kuma ɗauki yarsa ya baka aurenta. Zai ji daɗi matuƙa idan aka sanya sunansa, ko ba komai an girmama shi gami da darajawa." Cike da gamsuwa Yarima ya jinjina kansa. "Abba Jamiluddin ya cancanta ta kowace fuska, kuma insha Allah zan yi duk yanda ka ce. Amma ya dace ka je ka tambayi mahaifinta. Ba mamaki akwai sunan da yake son a sawa yaron, don shi ma yana da haƙƙi a kansa. Kuma mafi akasarin haihuwar fari akan bawa uwa ne dama ta sanya sunan da take so a jaririnta. Insha Allah zan yi duk yanda ka ce, bari na je, na barka lafiya." Ya kai zancen yana miƙewa. "Umar, Allah ya maka albarka." Cak ya tsaya cikin mamakin abin da kunnuwansa suka jiyo masa, sai da ya ɗan yi jim kafin ya ce, "Amin ya Allah, na gode." Daga nan wajen mahaifin Hurriya ya nufa ya sanar masa duk yadda suka yi da mai martaba, kuma shi ma ya na'am da shawarar mai martaba. A haka har sati 3 ya cika cif, kullum Yarima a asibiti yake yini, in ya tafi tun safe sai ƙarfe 10 dare yake dawowa. Ranar da aka dawo da jaririn ya ci sunan Abba Jamilu don ana kiransa da Jawad. Ranar shiri na musamman mai martaba ya sanya aka yi don murnar dawowar jaririn da kuma murnar naɗa sabon waziri wanda ya kasance mahaifin Hurriya. Gagarumin biki aka yi na gani na faɗa. Duk alƙawarin da mai martaba ya yi Hurriya sai ya cika shi, ya mallaka wa Jawad abin da ya yi niyya. Sosai Abba Jamiluddin ya cika da murnar sunansa da aka sanya wa jaririn. Ya rasa inda zai tsoma kansa saboda farin ciki. Riƙe da Jawad Ammi take tana rera masa waƙa. Gefe guda Yarima ne zaune da Gimbiya Mardiya, sai kuma Abba Jamiluddin. "Mardiya, ga amanar Allah ga amanar maraya, ki riƙe shi da zuciya guda. Ki ɗauke shi kamar ɗan da kika haifa a cikin ki. Na tabbatar kin san zafin rashin uwa tunda ke ma baki taso tare da taki ba. Ki zame mishi uwa mai share masa kuka." "Insha Allahu zan riƙe shi kamar ni na haife shi." "To masha Allah, Allah ya raya shi ya kuma ba ku zaman lafiya." A hankali Yarima ya amsa da amin can ƙasan maƙoshinsa. Abba Jamiluddin ya tashi. "Hajiya, ina jiran ki a ciki." Miƙa wa Gimbiya Mardiya Jawad ta yi, ya baya kamar zai faɗi, da hanzari Yarima ya zaburo. "Ammi, ki yi a hankali." Harara ta watsa masa, "Kai Faruk, ka fita daga idona na rufe. Kai me yasa baka da kara, baka da kawaicin ɗan fari?" Sosa ƙeyarsa yayi. "Ammi, kawaicin nan ai sai ku mutanen da." Murmushi ta yi ta miƙa Gimbiya Mardiya, ta tashi ta bi bayan Abba Jamiluddin. Limshe idonsa Yarima ya yi, sai dai hakan bai hana shi jin lokacin da Gimbiya Mardiya ta tashi ta bar cikin falon, ta haura bene zuwa cikin ɗakinta da yake cikin sashen. Tsam ya miƙe kamar wanda aka tsikara ya bi bayanta. A ƙofar ɗakin ya tsaya yana kallon ta. Sai da ya ɗau mintuna kafin ya ƙaraso cikin ɗakin ya amshi Jawad da yake hannunta tana ba shi madararsa. Ya sa shi a kafaɗarsa yana jijjiga shi. "Da ka bari an gama ba shi madara ai." Ya watsa mata harara a fakaice, "Baya buƙatar duk wata kulawa daga gare ki. Kar ki ma ƙara maganar ko ki yi la'akari da maganar da Abba ya yi ta yi tasiri a cikin kanki. Zan karɓi hutu daga wajen aiki, zan tsaya da kaina na kula da ɗana har ya yi wayo. Daga nan na damƙa shi a hannun ummina. Ba ki da wani hurumin kula da shi." Fuskar ta ɗauke da maɗaukakiyar mamaki ta ɗago ido tana duban shi. "Amma ka san dai ba zan cutar da shi ba ko?" Ɗage kafaɗarsa ya alamun bai sani ba ya sa kai zai fice daga cikin ɗakin, ta yi saurin shan gabansa. "Abin da kake min ya ishe ni haka, ya ishe ni Umar. A yau ba sai gobe ba zan kawo ƙarshen komai, zan je wajen Abba na bayyana masa da abin da ya faru."
In ya so duk abin da zai faru sai dai ya faru. Na shirya duk fuskantar abin da zai faru da ni da kowane irin ƙalubale, amma da za ka yi jimirin saurara ta, da na sanar da kai wani gagarumin al'amari. A dake ya ce duk abin da kika yi daidai ne, ko kin manta kin ce kina da damar yin rayuwa yadda kike so, ba sai wani ya miki katsalandan a cikin rayuwarki ba. Kanta ta jinjina, hawaye suna ciko mata idanuwa, ta ce haka ne, ka yi gaskiya, zan je gaban Abba na buɗe komai. Ɗauke kansa gefe kamar bai ji mai ta faɗa ba. Har ta juya ta fita daga cikin ɗakin bayan ta ɗauki wayarta. Ta bai bakinsa ya kwanta a kan gado ya ɗora tawada kan cikinsa. A yau duk wani tsoro da fargabar da yake cikin zuciyar Gimbiya Mardiya ya kau. Jinta take cikin ƙwarin gwiwa da ƙarfin iya tunkarar duk abin da zai bujiro. Falon ƙasa ta sauko ta zauna tana zaman jiran fitowar Abba. Ta daɗe tana jira kafin ya fito, da alama wani wajen zai je don ya yi shiga ta alfarma. Ya baza alkyabba. Ganin fitowar sai ya sanya ta miƙe da hanzari ta tsaya. Ya mata kallo guda, Mardiya lafiya kike zaune a nan ke kaɗai? Ta ƙasa da kanta, Abba ba lafiya ba. Magana nake son mi da kai idan kana da lokaci. Gashi kuma yanzu fita zan yi, akwai fita mai muhimmanci da mai martaba zai yi. Da sabon waziri za a yi hawa kuma a zaga gari. Ta maraice murya, idanuwanta suna kawo hawaye. Abba dan Allah ka bani aron lokacin ka, maganar tana da muhimmanci. Yayi ɗan jim yana karanta yanayin fuskarta kafin ya ce shikenan, ina sauraron ki. Ko za a je falon baƙi? Bai ce kanzil bai ce mata mu je, ya wuce gaba tana biye da shi ya zuwa cikin falon baƙin. Ya zauna a kan kujera yayin da ita kuma ta zauna a ƙasa kusa da ƙafafuwansa. Ina sauraron ki. Duk da tsananta bugun da ƙirjinta yake, hakan bai hana ta furzar da zancen da ya mata tsayuwa a maƙogwaro ba. Akwai wani al'amari nake son sanar da kai mai sarƙaƙiya da kuma ɗaure kai. Za ka ji abin kamar almara, ni ma da fari na shiga kokwanto, amma tabbas gaskiya ne. Abba ban san yadda za ka ɗauki wannan lamarin ba, roƙo na gare ka kawai ka fahimce ni, ka kuma saurare ni da kunnen basira. Idanuwa ya kafe ta da shi. Ki fito fili ki sanar da ni menene, kin tsaya sai kewaye kewaye kike. Ya sauke ajiyar zuciya. Ita ma saukewar ta, Abba ina zargin Ammi ne da aikata wasu ɓoyayyun lamura game da Yarima da kuma tun kafin ta kai aya ya dakatar da ita cikin zafin rai kamar zai rufe ta da duka. Ya soma cewa wani irin magana kike haka? Anya kina cikin hayyacinki kuwa? An mun taku kike zarga akan wani abu? Kuma abin takaicin ma game da Yarima? Ya jijjiga kansa. Ba zai taɓa yiwuwa ba, wannan zancen banza ne, kar na ƙara jin ki yi makamancin irin wannan magana. Ba ni da shakka akan Rashida, zan bugi ƙirji na yabe ta a gaban kowane mahaluki. Na yi imanin ba za ta iya cutar da dabba balle mutum mai numfashi. Kuma ma wai Yarima wanda ta ɗauke shi fiye da 'ya'yan da ta haifa a cikinta, ta raine shi da hannunta. Idan har tana da ƙudurin cutar da shi, me yasa bata aikata hakan tun yana yaro ba? A lokacin da baya iya bambance fari da baƙi, sai yanzu da girma sannan za ta yi. Ki nutsu ki yi tunani da ƙwaƙwalwarki mana. Zan ƙalubalanci kowanne ne matuƙar zai tsaya gabana ya yi ƙoƙarin ɓata Rashida. Abba ni ma da farko tun na yi wannan tunanin na shiga cikin damuwa da tunani kala-kala. Darare da dama na kasa bacci saboda tunanin dalilin da zai sanya Ammi aikata wannan aikin. Bayan dogon bincike da ne na gano wasu abubuwa kuma na samu ƙwaƙƙwaran hujja na zarginta. Tas Abba Jamiluddin ya sharara mata mari kafin ta yi ne ya ƙara sauke mata wani marin. Babu shiri ta dafe kuncinta, hawaye suna gudun fanfalaki. A iya rayuwarta kaf ba za ta tuna ranar da Abba ya ɗauki hannunsa ya mare ta ba. Share hawaye ta ta aro jarumta ta yafa kafin ta samu zarafin. Ban yi mamaki ba Abba, kuma ba zan yi ba. Dan ka da ke ni ka nuna rashin yardarka akan abin da na zo maka da shi. Amma da za ka bani dama da na gabatar maka da tarin hujjoji da za su gamsar da kai. Malalliya ajiyar zuciya bai sauƙi yana gyara zamansa yana dubanta a tsanake. Mardiya, ya kira sunanta cikin sanyin amo. A sanye ta amsa da kalmar na'am, da hakan ya bashi damar cewa Rashida uwa ce a gare ku daga ke har Yarima. Duk da kasancewar ki yar kishiyarta ta rene ki tun kina cikin zanin goyo. Bata taɓa bambanta ki da 'ya'yan da ta haifa ba. Ta toshe kunnuwanta da dukkan maganganu da zarge-zargen da dangin mahaifiyarki suke mata.
Duk da kasancewar ki 'yar uba ga su Khalil, mahaifiyarsu bata taɓa ba su ƙofar da za su zalunce ki ba. Ta yi ƙoƙarin haɗe kawunan ku waje guda, wanda hakan ya samo silar da tushen samun kwanciyar hankali na. Shin Mardiya, bayan duk wannan abubuwan da baiwar Allah nan ta gare ki, kina da ƙwarin gwiwar da zaki ƙalubalance ta akan abin da bai kasance halinta ba? Abba, ka bani dama na gabatar maka da hujjojina, wallahi sai da ne bincike akan duk abin da nake faɗa maka. Akwai abin da Ammi ta ɓoye. Yanzu haka matar da suke yin komai tare da ita tana cikin garin nan, idan kana buƙatar ganin ta za a kawo ta har gaban ka, ka ji komai daga bakinta. Ke Mardiya, ya ɗaga hannu da nufin zabga mata mari, sai kuma ya sauke hannunsa ƙasa. Ya nuna ta da ‘'yar manuniya. Gabaki ɗaya jikinsa ya ɗauki rawa, ya kasa cewa komai. Tsam ya miƙe zai fice. Ta yi azamar riƙo ƙafarsa. Don Allah ka saurare ni, wallahi ina da hujjoji, ba haka kawai na zarge ta ba. Ka bani mintuna 5 daga cikin lokacin ka, ji abin da nake tafa da shi. Idan bani da hujja, ni ma kaina mai ƙalubalantar kaina ce, duk wanda zai yi wani ƙalubalanci ya ƙalubalance ni. Na yadda, Abba. Cak Abba ya tsaya kamar gunki. Duk sanyin esin da yake cikin falon hakan bai hana shi tsatsafo da gumi ba, gabaki ɗaya jikinsa ya ɗauki rawa. Ya rasa wani hukunci zai yanke na tafiya ko kuma tsayawa ya ci gaba da sauraron zantuttukan da Mardiya take masa da suke neman juya masa ƙwaƙwalwa. Zame ƙafarsa daga riƙon da ta masa ya koma ya zauna yana sauke ajiyar zuciya, fuskarsa babu alamun wasa. Ɗaure ta yayi tam yana nuna ta da yatsa alamun jan kunne. Idan ya kasance babu gaskiya a cikin maganganun ki, ki kwana da sanin babu abin da zai hana ni hukunta ki. Sai kin fuskanci ɓacin raina, Mardiya. Ta share hawayen da suka bata mata fuska kafin ta ce, na yarda Abba, in dai ka samu akwai ƙarya a tattare da zantukana, ka yi min duk hukuncin da ya dace. Ta gyara zamanta tare da ɗaukar wayarta ta shiga wajen saƙonni ta nuna masa. Sai da ya gama karanta su kafin ta so mai masa ƙarin bayanin da zai gamsar da shi. Abba, wannan shine dukkanin saƙonnin da Ammi ta tura wa wannan matar da take zaune a ƙasar Nijar. Umarni Ammi kawai take bi. Kuma daga can take gudanar da duk shirinsu. Akwai malaman da suke kaiwa ƙoƙon bararsu suke musu duk abin da za su aiwatar. Sosai jikin Abba ya soma rawa bayan karanta saƙon da kuma sauraron jawabin Mardiya. Ya dafe kansa da hannu ɗayan. Cikin rawar murya yake faɗin, inna lillahi, ke ya aka yi kika gano wannan? Ban taɓa zargin Ammi akan komai ba, amma daga wani lokaci da na iske tana waya tana kuka tare da ambatar sunan Umar, har tana faɗin bata san da wani ido za ta kalle shi ba. Daga lokacin na rasa zargi cikin zuciyata, na bibiyi kira da sakonnin da suke shigowa cikin wayarta. Na samu duk abin da nake buƙata, har lambar matar da suke magana da ita. Na ɗauka na kuma sa aka binciko mini ita a can Nijar. Ta amsa laifinta, amma ta yi ikirarin ba za ta yi magana ba sai an kawo ta gaban Ammi. Wannan dalilin ya sanya na ce a kawo ta nan gida Najeriya. Ina matar take yanzu? Na sa an ajiye ta a wani keɓantaccen waje. Sai da ya ɗan jin kafin ya ce, me yasa tun farko da kika gano wannan abun baki zo kin sanar da ni ba? Me yasa kika ba abun a cikin ranki har ya kawo wannan lokacin ba tare da kin sanar da kowa ba? Sai da ta sunkuyar da kanta ƙasa kafin ta samu damar cewa, na yi tunanin babu wanda zai saurare ni balle ya yarda da ni. Na ji tsoro matuƙa don ko ni a karon farko zuciyata ta ƙi aminta da cewar Ammi za ta iya aikata makamancin aikin. Na yi ƙoƙarin sanar da Umar amma bai saurare ni ba, dole na haƙura na ci gaba da fafutukata ni kaɗai. Shiru ne ya biyo bayan zancenta na ƙarshe. Gabaki ɗaya Abba ya rasa me ya dace ya ce. Zuciyarsa ta gaza yarda wai Rashida za ta iya aikata irin wannan aikin. Hakika akwai wata ƙullalliya a ƙasa kuma akwai lauje cikin naɗi. Ina son ganin matar kafin na dawo daga wannan hawan, ki tabbatar an kawo ta cikin masarautar nan. Sai dai ba na son kowa ya san da zuwanta. Ki yi komai cikin taka tsantsan. Insha Allahu ba za a samu matsala ba. Bai ce da ita kuma bai mika mata wayar ta ya tashi ya fita bayan ya daidaita nutsuwarsa. Da kallo ta raka shi har ya fice, sannan ta dawo da kanta ta kifa bisa gwiwoyinta tana sauke ajiyar zuciya. To masu sauraro, a nan zan dakata sai.